Arewa Medium presents
Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba.
Mene maka kake so ka kashe ni? Faɗana da yaranka ne, ba da kai nake faɗana ba.
Miwa budurwata bace, amma na san cewa tana ƙaunata. Kuma ni ban san me yasa ba. Kai kuma ka raba ta da rayuwarta.
Ba zan yi haƙuri ba in ga kana tara masoya. Ni ma abokiyar gaba ta ce. Kuma na san ko ban kashe ta ba, wata rana za ka kashe ni. Hey!
Amma me yasa baka bari na hukuntar da kaina ba?
Domin na san baka kula mata. Mace ba ta cikin duniyarka.
Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba.
Haba yaro, haba yaro, haba yaro, ka tausaya mana. Ka tausaya mana Alibaba, ka kashe shi, shi kadai nake da shi. Ka tausaya mana Alibaba, ka tausaya mana, ba halin shi bane wallahi, wallahi ba halin shi bane. Ba halin shi bane Alibaba, shi kadai nake da shi, da shi na dogara, ka tausaya mana, ka tausaya mana.
Dakata! Bari in gaya maka, dole za ka bi ta. Sa'in nan idan kai ma ka je, ka gaya mata cewa Ali Baba ne ya turo ka.
Baba, ka tsaya a matsayinka. Ba a tanka Ali Baba lokacin da yake magana.
Haba yarinya, sai ka ce shedan.
Ya fi shedan. Ya fi shedan.
Ku tausaya mana, shi kadai nake da shi. Shi kadai nake da shi, ku tausaya mana, haba yarinya. Ku yi mana rai, kar ku kashe mashi. Yaro, sai ka ce shedan. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi
Ali Baba, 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 Ali Baba.
Ya kashe mace, ya kashe mace, ya kashe mace, ya kashe mace.
Baba! Bari in gaya maka, daga yau idan ka tashi haihuwa, ka rinka gaya ma 'ya'yanka cewa su rinka yi a hankali domin akwai masu hukunci a gefensu. Kada ka manta, daga yau sunana Ali Baba.
Ali Baba, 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 Ali Baba.
Kalle ni. Ina so ki buɗe kunnuwanki, ki saurari abin da zai fito daga cikin ƙirjina.
Me kuma kake buƙata?
Ruwa, rani, iska, damuna. Babu wani wahala ta soyayya da zai hana.
Me kenan?
Ina son ki. Ki sa a ranki. Ban amshi roƙonki ba, saboda na riga ki furta cewa ina son ki. Ko da a ce zan bar ki tafi, wannan shine dalilin da ya sa na biyo ki.
Ka dawo ne? Ka dawo ne? Na ce ka dawo ne? Na san kana da zuciya. Ka nuna zuciyar taka karama don Allah karama. Na yi maka haka ne don ka rabu da ‘yata Mafida. Wallahi ka sake dawowa ƙofar gidana, abin da ne maka kaɗan kenan. Kar in ƙara ganin ka a nan ƙofar gidan. Ba ka ba Mafida, ba ka ba ta. Matsawan ina raye, ba za ka aure ta ba.
Ba baka fahimce ni ba ne. Ni ba da wata manufa na zo na shiga cikin rayuwar ‘yarka ba, illa kawai da alkhairi.
Kai, ba wani maganan alheri tare da kai, ba wani maganan alheri akan wannan yarinya Mafida. Ina gaya maka, ina sake gaya maka, maganan alheri ba ta. Matsawan ka ci gaba da zuwa wannan ƙofar gida tawa akan yarinyar nan Mafida. Na ƙoƙarin firgita man ita da kake so ka yi, na ƙoƙarin lalata rayuwanta ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma cin mutuncinka yanzu ma na fara. Wallahi yanzu na fara cin mutuncinka. Har sai mutanen anguwan nan sun tabbatar da cewa kai ba mai mutunci ba ne. Saboda haka daga yau sai yau na gaya maka, ka bar ƙofar gidana. Ka bar ƙofar gidana na ce, mara mutunci. Kana tsammanin ba mu san ka ba ne? Mun san ka, na san mahaifinka. Lokacin da mahaifinka ya zo garin nan ba abin da ba mu sani ba. In na shiga gaya maka tarihin gidanku, kai ba za ma ka fito kan titi ba. Ka raina min wayau.
Oga. Oga.
Da ganinku na san akwai abin da yake damu. To me matsalar?
Tabbas. Ni na ga ka canza ne. Wanda ƙaramin abu, mace ƙaramin abu. Na ga ta canza ka. Ka fita daga hayyacinka. Bayan da na san ka ba.
To sai aka yaya?
A dalilin haka ya sa mutanen tudu suka yi wani gagarumin shiri, kuma in muka yi wasa za su yi mana hawan sallah.
Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba.
Oga bai taɓa canzawa. Allah.
Wallahi oga, yanzu mutane ma ba sa tsoron ka kamar da.
Tsoro Tsoro, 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 tsoro. Wallahi, ko da a ce giwa ta faɗi, to ta fi ƙarfin jan kiyashi. Mufida, Mufida, to ni yanzu ma na fara santa. Yanzu na fara son Mufida. Dama irin wannan ranar nake jira. Har zai kai saboda Mufida har wasu ce suna jira na. To a gaya musu ko sun shirya ko ba su shirya ba, idan sun zo zan tare su a hanya, idan ba su ƙaraso ba kuwa ni zan je in same su.
Ke fa kin cika nawa wallahi.
Kaga ban fice ka raka ni ba ballanta naka gaya min magana mama na tsaya jira ko?
Kai, ku dai kun cika cece ku ce haba dan Allah dan Annabi. Eh, haba. Kin ga in kin je ki ce ina gaida Hajiya. Ni na turo ki ki kwana biyu a gurinta ko ma rabu da wannan masifan da muke cikin ta.
To insha Allah zan gaya mata. Da fatan za ku yi kewa ne.
Kewa? Ana neman rabuwan wannan mu samu kwanciyar hankalin wannan masifa kya ce ma kewanki ta wani kewa ma ake magana?
A to ni dai ko zaki ni dai ba zan yi ba.
Kai, ku dai ba kwa rabuwa to.
Mama sai mun To.
To sai kun dawo ki gaishe ta. Yawwa.
Ni ban ma so.
A'a, tun a nan za ku raba hali ku tafi. Allah kiyaye. A'a, kai wa'annan yara, Allah ya shirya mun wa'annan yara. Kai.
Ruwa.
Na'am.
Wai me kike so nake ce?
Ina son in gaya maka cewa zuwa wurin hukuma mana.
Hukuma?
Eh.
Hukuma ba kika ce?
Hukuma na ce.
Haba kulwa. Ire-iren su Ali Baba, ai hukunci baya aiki a kansu. Inda hukunci yana aiki a kansu, da tuni babu su. Kuma karki manta, bai fi awa ɗaya ba, yaron nan ya yi kisan kai. Ke baki ji labarin ba? Wanda ya yi kisan kai ana kallon shi yana abin da ya ga dama a gari, ki maganan wai hukuma. Eh?
Gaskiya.
Ai mu dai matsala. Muna da ita babba.
Ba karama ba kuwa.
Sai dai Allah ya mana jagoranci.
Ubangiji ya mana jagora.
Ali Baba, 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 Ali Baba.
Malam lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je.
Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikinmu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shikenan, kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure, a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce a yi.
Boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri.
Yau ne zan ba ma zuciyarka wata saƙo, saƙon da har abada ba za ka taɓa manta da shi ba.
Ban jin akwai saƙon da za ki iya gaya min da zai bani mamaki.
Saƙo ne wanda za ka tafi lahira da shi, wanda har a zare maka ranka ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
Ban fahimci maganar ki ba, farin ciki na.
Babu shakka, yau zan kashe ka, Najib.
A'a Najib, na sani ba za ka taɓa iya mutuwa ba tare da ni ba. Idan ko har ka mutu ba tare da ka ban amsar soyayya, na yi asarar zuwa duniya. Najib, ka amsa min. In bi ka mu rayu a can duniyar mu ci gaba da soyayya, Najib.
Me ye dalilin da yasa ki so ki kashe ni?
Wallahi san ka ne yasa zan kashe ka.
Dakata!
Da a ce babu zuciya, ƙaunar ki da ba ta mini lahani ba.
Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Ka koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi min. Saboda wannan dama da Allah ya baka, duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta.
Wallahi Abdullahi ba kai isa ba da sunana ya wulaƙanta gwanda su yi tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya min wannan magana?
Ba ki kai ba, ba ki isa ba, ba za ki kai ba. Get out!
Amma kai me ka ɗauki mata ne?
Kamar ƙwallo a filin ƙwallon ɗan ƙwallo ya buga ta inda yake so a lokacin da yake so, haka na ɗauki mace. In buga ta lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye ba ku dama ku shigo gidan nan?
Jiya akwai yarinyar da ta zo gidan nan, sunanta Zinatu. Jiya aka samu an tura a kashe ta.
Get out!
Malam, me kake nufi ne? Ban saka ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa?
Wannan kuɗin fa.
Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi. Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron?
Don waye shi a cikin jami'an tsaron? Bai san kama kamar da yayi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba?
Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi.
Dama na daɗe ina tare da wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce.
Kai, ka san wace mahaifiyata?
Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take.
Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi da kanta.
Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa?
Eh, sun sani.
Wanda fa yanzu ka faɗa ma, wallahi ban san shi ba ne. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamu cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar?
Wannan namba IG ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take buƙata station zai tsaya mata shi.
Amma ke sun bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargaɗin da ta mana?
Yawwa eh.
Kes ɗin a kulle ki.
Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a siffa. Siffar da kake kallo da wacce take.
Kotu? Ɗana kuma? Inna ba zai yiwu ba.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa na duka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka batta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani a kowace masana'anta ko ta gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo bul a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan ɗan iskan yaren.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai yi.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallah. Ina ta ci guba?
Kai macuci ne azzalumi. Na yadda da kai a ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Ɗaukar nauyi Giwa Film Productions. Ba da umarni Alfazazi Muhammad.
Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Don Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
570,000 ne hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton za ka fita nan lafiya. Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko kuɗin.
Ba a koya miki gaishe da kwastoman ba ne a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi-sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asarar wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har za ki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da ya
Ke so, ƙaddarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗin in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so,